To amma agogo a hannun biri, birga ko duba lokaci, wanne yake aiki da shi?
A shi biri so ake kwaikwayi dan adam ko?
Eh.
In aka samar hula, aka samar riga, aka samar wando, ai da gani ka san samar aka yi, ba shi ya sa ba.
An ce ne gwamna a Kano ba shi da kowa, an turo sako.
To shi ko
An ce yau ma da za a tare shi sai da aka yi shela, aka kaɗa ƙararrawa kwana da kwanaki, aka ce ciyamomi dan Allah su daure su fito da mutane.
An tare shi?
Eh, an tare shi aka ce.
Barka arziki, kaji an tare shi. To ai kaga. Ai dama an kace ai maka abu aka yi maka, to tabbata gari naka ne kenan. Ai kaga mazance Kabiru. Ya ce a tare shi kuma kace an tare shi ko Allah ya saka mutanen Kano da alkhairi.
Ina matsayin soyayya da aka siya da kuɗi, Alhaji Garba?
Kaga tun ba je ko ina ba Abba ya kira an ansa. Abba na kowa, Abba gida gida dan gwamna.
Amma ina matsayin soyayya da aka siya da kuɗi?
Abba gwamna dan gwamnoni. To abin da aka saya da kuɗi baya daraja, gidan ka saya ba saya kai ba?
Eh.
Kabiru.
Na'am.
Ai kaga ko aure yanzu biyan sadaki ake yi, ba gaibu ba ne, ba gangan ba ne ko?
Alhaji Garba, ka daina murna rana ta faɗa a yau, gobe idan gari ya waye wata za ta fito.
To, ai ina murna rana ta faɗi ne don na cinye ranar ko?
Eh.
Tunda na samu dama na samu ranar goben ta wace, ai kaga gobe ban isa da ita ba ko? Amma yau dai tunda na samu yau, ai na cinye ranar yau. Kuma Allah na tuba Kabiru, ita duniyar nan ai akwai ranar da ma da ba taka ba ko? Dole za ta zo.
Amma ba ka tsammanin idan kun bar dutse a hanya lokaci zai koya muku motsi?
In mun ga dutse a hanya ba mu gan shi ba ne. In muka gan shi za mu ɗauke shi. Ai ɗauke dutse a hanya ibada ne. Mu ko yayan ibada ne. Ibada muke yi.
An ce jallo butan malam kanta na ƙasa ba ta zuba da ruwa. To idan zai ɗora alwala za a yi?
Ka zama mushriki ake na mai wannan ma ya yi sallah?
Eh.
Kabiru. Idan za ka ɗaga butar ka tafi zuba da ruwa da ruwa a ciki, ai baka yi sallah ba, Allah ma baya son sallar ka.
Ai jam'iyyar ADC ta ce duk wani kulle kulle makarkashiya da kuke kulla mata ta gano ku.
To ta gano mu.
Ta kuma ce za ta fara buɗe ofisoshi a ƙasashen waje domin duniya ta san irin cin zalin da ake mata.
Ai yawancin su ma ƙasashen wajen za su gudu, ba su da gaskiya. Duk gudu za su yi, ba wani ofis za su buɗe ba, gurin gudu za su buɗe.
Kai na baba.
Wannan abin da suke yi bai suke kawai don mutane su kallace su su tausaya musu.
Garba Kore ya ce masu gigiwa da magagi bana dai miyar su ba magi, kuma saura kaɗan a buga musu gangi mai zogi, su ci gaba da alkafura da jira da kankara har lokacin da APC za ta nasara, wanda ƙaura shi ma gashi a yanzu zai ƙaura gidan da babu asara, wato gwamnan Bauchi kenan.
To godiya muke ta musamman musamman ga mai girma gwamnan Bauchi, wadda a yanzu maganar da muke muna sa rai da ikon Allah shi ma zai cika gwamnoni 32 a Najeriya a jam'iyyar APC don tunkara babban zaɓe na ƙasa. Wannan abin alfahari ne, abin a gode wa Allah ne, abin mu kallaci abin da mu yi Allah godiya, mu ƙara gode wa Ubangijinmu.
Alhaji Garba shi ma zai zaƙin zaka fere mai gida da fere kabewa kenan.
Ita Kabiru, ita duniya farabawa aka yi, aka bai kangararru, aka bai wa nagari, ko? Kangararru suka ce ba za mu yi zaka ba, mutanen arziki suka ce za mu yi zaka, za mu yi azumi, za mu fita haji, sannan kuma za mu kyautata wa al'umma, makota da yan uwa da abokan arziki.
Amma Alhaji Garba, ba a ce yayi noma da tsimbire ba, shi da ya daɗe yana kirarin ba shi ba APC.
Ya yi kyawun ƙarshe kenan. Ai ba ni ba wani ba tana nufin har abada ba ne ai. Duk ɗan adam ɗin da ka ji ya ce ba ni ba wani, ransa ne ya ɓaci, in aka hirya su sai ya yafe masa kuma su koma tare. Haka duniya take, Kabiru.
To amma Alhaji Garba, kar ka manta niƙa ko yayi laushi sai an yi masa tankaɗe.
Eh, ana tankaɗen ne don a tabbatar da laushinsa. Shi kuma tsakin kansa wani lokacin ma shi ake ruɗa kuma shi ake tuka, sai ka ji to yayi daɗi, Kabiru.
Yana kallon ba hanyar tsira a tare da shi sai ya koma cikin kun APC.
Al'umma sa yake nema makoma. Ai kwamatuttuka yi guda biyar. Yan majalisu ya yi kwamati, ya ce ku je ku duba. Shugabannin jam'iyya ya yi kwamati, ya ce ku je ku duba. Kwamishinoni ya yi kwamati, ya ce ku je ku duba. Yan majalisar jiha yi kwamati a kansu, ya ce ku je ku duba. Manya-manyan dattawan jam'iyya kokas ya ce kwamati a kansu, ya ce ku je ku duba. Kwamati guda biyar ya yi, ya ce ku zo min da sako mai kyau, ku zo min rahoto. Rahoton kuma muna da tabbaci bai canza ba. Kowa irin da ya kawo da na kowa. To ai nasara ce wannan.
Kana nufin yaron da ya iya wanke hannu da shi manya suke cin abinci a kwano?
To Kabiru, an gaya ma shi ba shi da hankali, su mutanen su ba su da hankali, za su yi ga jam'iyyar da babu ita. Yan jam'iyya sun taru akan igiyar ruwa suna zato wannan yana kiran habu, wannan yana kiran habu, wa zai fidda wani? Ayan ka ji mutanen da suke ruwa suna kiran habu, to kai in ka iya ruwan karkarabe su za kashe ka. To mu je Zamfara.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda naka, ka san an ce ya zama naka.
Eh, Dauda nawa ne ya zai.
Ya lashe kyautar gwarzon gwamna na shekara a birnin London. Ana haka kuma gwamnan ya amince a biya tsofaffin ma'aikata haƙƙin su karo na biyu zuwa shekara ta 2025.
A duk wannan ita ida jam'iyyar APC in dai ya rabu Tinubu, Tinubu zai ce ka je ka sauke haƙƙin dattawa. Ka je ka sauke haƙƙin tsofaffin ma'aikata ka biya mutane. Ai dimokuraɗiyya ake, Kabiru. Kowa ya fito yi ra'ayinsa a Najeriya, amma mu ma ra'ayinmu cikakke ne. Wannan abu da aka bai Dauda a Ingila, Ai ya cika, ya dace, ya cancanta. Lokaci ne yayi. Mu abin da muka yarda da shi, duk ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne, kuma duk ɗan ƙasa ɗan ƙasa ne, a yi mar adalci. Ba ka ɗaukar mutum haka kawai ka ce ba ka son sa kawai dan baya ra'ayinka. Wannan babban kuskure ne. Mutanen Zamfara dai ga ɗan kunan ya zama mutum. Duk abin da za ku yi yanzu, godiya za mu ta musamman ga shi mai girma Abdulaziz Yari a ƙoƙarin da yake yi na zaburar da mutanen Zamfara a tabbatar da tsaro da kuma wannan tafiya. Ai kaga matasan Zamfara sun fara fito na fito da masu laifi, ko baka gani ba? A gudu tare a tsira tare, kowa ya kare mutuncinsa, a zo a zauna lafiya, shine demokuraɗiyya, Kabiru.
To a nan kuma har da Ashariya ya ce ba wanda ya isa ya zo ya musu takara a cikin jam'iyyar ADC, in ji Demeji Kachikwu, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a cikin jam'iyyar.
Ai na ji har yana kunduma ahiyar ma, yana ɗura ahiyar. Na ce to wannan ina ya iya ahiyar haka? Ya ce sai sun ci kaza kaza, ko ba haka ya ce ba ne?
Haka ya ce, Alhaji Garba.
Ai su to ai kaga, ai idan ka kallaci abin da yake faruwa a yanzu. Ko ba komai kasuwar buƙata ce ta haɗa mutane. Sunan sun ce shugaban ƙasa Tinubu kasuwar buƙata ce ta sa ake karɓar gwamnoni. Su kuma me ya haɗa su oho, me suka tafi oho, me suke so su yi oho. Ƙarya dai da suke yi da Najeriya, Najeriya tana cikin wani hali da su aka saka ta. Duk cikin zuba wanda zai wanke kansa ya kare kansa a gun talakan Najeriya. Ɗaya ne ɗaya da ɗaya an fara gyaɗa. Abu ɗaya ne.
Amma Alhaji Garba, wancan tsohon ɗan takara wa ma ya san shi banda a yanzu?
Wa ya gaya maka jam'iyyarsa ce fa shi ya takara a ciki, dan yanzu kun shigo an shigo za a yi marashin kunya, ba zai kare mutuncinsa ba a nan Kano? Baka ji Malam Ibrahim Khalil abin da ya faɗa ba ne?
Me ya ce na baba?
Ya ce ai yanzu shi ya ce ni ne ɗan takarar gwamna a Kano kuma muna goyon bayansa. Ba wanda zai zo ya ce da shi zai hana yi takara. Malam Ibrahim Khalil shi ne ɗan takarar gwamna a jihar Kano, shi kuma wannan shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya. In jam'iyyar ADC ma ta tsira domin masu lalata ta sun shigo suna ta karya doka. Ka san su ba su da aiki banda karya doka.
Mai yawan bacci an ce a lokuta da dama yakan rasa mafarkinsa.
Aka ce, to amma dai duk mutumin da zai karya doka zai gamu da aran gama, zai aran gama da doka. Mu mun gaya musu duk abin da za su yi na siyasa su dinga kiyaye wa doka. So su ce suke Najeriya kamar tasu ce su kadai.
To da yake kana magana doka, ga labari a nan.
To ya labarin yake?
An ce muddin ADC ta gudanar da babban taronta na ƙasa ta yi a banza, ya kamata jihar Zamfara ta zama gargaɗi a gare su, in ji shugaban hukumar zaɓe na ƙasa INEC.
To kaga jam'iyyar APC ba ita ta zaɓe a Zamfara da aka karya doka PDP ta karɓe. Kuma ga tarayya ce take mulki a APC, kaga ko iya nan ya kamata ka jinjina hukumomin zaɓe, ko ba za ka jinjina ba? Idan hukumar zaɓe ta fito ta ja kunnen su, mu ba ma so ma ta ja kunnen su, ta bar su mu buga.
Alhaji Garba, menene aikin kare a cikin daji?
Aikin kare a daji ta haushe ta gudu yana neman abin da zai kama. Ba shine aikin kare ba?
Idan da mafarauci suka je tare fa?
Eh, inda shi ihu zai ta yana kama mun, kama mun, wani jika, wani jika, kaza da kaza da kirari da komai.
Kada zargin da 'yan siyasa ƙasar nan ke cewa wannan shugaban hukumar zaɓe daman naku ne ana tarafa.
To ka ai saka raye ba zargi, tun kana ciki ake zargin ka. In kuma kwa fito duniya ka fara yunkuri, ai zargi ya girma ko? Ai zargi zato ne, zato ko zunufin banza yake tarawa. Ba ruwanka da zato. Ma'aikata ku yi aikin ku. Hukumar zaɓe mu ba za mu sa musu baki ba.
Ka san Faruk Adamu dan mutanen Jigawa shi ma ya magana a yi.
Faruku Adamu Dattijo.
Ya ce za su hana ADC zaman lafiya domin su ma sun hango take-taken su.
Ba su daman fitinannu ne. ADC an kafa ta ne don ai tawaye a Najeriya, don a haɗa kai da wasu malamai a arewa a zage mutane. Kar ka daɗa kar ka rage. APC jam'iyya ce ta rigimammu. Amma duk wanda ka ɗaka a cikin jam'iyyar ADC komai girmansa shine asalin lalata Najeriya. Su suka haɗu suka lalata Najeriya. Kuma ka sake ɗaukar Najeriya ka ba su saboda kai baka da hankali. Ai Adamu Faruku Adamu Aliyu abin da ya faɗa a nan gyara kayan ka yayi. Ba ma sai ya faɗi wannan kalma ya ce ba za su ba su zauna lafiya ba. Allah ma ba zai ba su zauna lafiya ba. Shi Allah an gaya maka yana da sabon aiki ne, Kabiru?
Don na ka turo min labarin gwamnan Kaduna.
Gwamnan Kaduna mai aiki Sani Uba Sani mai aikin gaske.
Ya halarci taron bunƙasa makamashi da aka gudana a birnin London domin inganta tsare-tsaren wutar lantarki a jihar.
Ai na gaya maka gwamnonin nan na arewa iyayen ƙasa ne, kowa ya zage su alhakinsu a kansa. Kuma duk abin da za su yi suna yi da iya ƙarfinsu, ba za su yi abin da ya wuce ƙarfinsu ba. Ai duk girman amala abin da zai iya ɗauka za ka ɗora mar, Kabiru.
Amma Alhaji Garba, da sanyi da ɗumi wanne ne abin nema?
Kowanne ana son sa.
Abin da ke bada mamaki, 'yan jihar Kaduna sun ce tsaro suke buƙata ba wai wutar lantarki ba.
Mu ma ba su ba, duk Najeriya tsaro muke buƙata. Duk shugaban da zai tabbatar da tsaro a Najeriya muna neman sa. Amma ka sani masu karya za su kawo tsaro fiye da Tinubu, ka kare musu kallo. Me suka yi na Tinubu a Najeriya? Me suka tawaye wanda ya kai na Tinubu? Mu abin da muka yarda da shi ba mu hana kowa zaba abin da yake so ba. Kowa kuma ya tallata abin da yake so. Amma mu fahimtar mu ce ai Malam Ibrahim Khalil ya kare zance a Najeriya. Ya ce fahimta fuska, idan ka fahimci abin da muke, ka zo mu yi, in baka fahimta ba ka je can ku yi, amma Allah yana tare da guda ɗaya mai gaskiya.
Mu kuma kyakkyawan zaton mu, mu ne muke da nasara, mu ne masu gaskiya.
Alhaji Garba, ga tambaya.
Dama ba ɗalibai ba ne? To, Kabiru.
An ce jallo butan malam kanta na ƙasa ba ta zuba da ruwa. To idan zai ɗaura alwala za a yi?
Ka zama mushriki ake na mai wannan ma ya yi sallah?
Eh.
Kabiru, idan za ka ɗaga butar ka tafi zuba da ruwa da ruwa a ciki, ai baka yi sallah ba, Allah ma baya son sallar ka.
Ai jam'iyyar ADC Ta ce duk wani kulle-kulle makarkashiya da kuke kulla mata ta gano ku.
mushriki ne kai. To ta gano mu. Mu ma da take kulla mana
Ta kuma ce za ta fara buɗe ofisoshi a ƙasashen waje domin duniya ta san irin cin zalun da ake mata.
Ai yawancin su ma ƙasashen wajen za su gudu, ba su da gaskiya. Duk gudu za su yi, ba wani ofis za su buɗe ba, gurin gudu za su buɗe.
Kai na baba.
Ka gani? Wannan abin da suke yi bai suke kawai don mutane su kallace su, su tausaya musu, amma sun fi kowa rashin gaskiya a Najeriya. Kowa ka je garin su, me yayi, me yayi a garin su, me ya taba yi wanda za a ce wane yana nan muna nan da shi har abada a garin su? Ai kaga A daidai lokaci.
Alhaji Garba, ka daina murna rana ta faɗa a yau, gobe idan gari ya waye wata za ta fito.
To, ai ina munna rana ta faɗi ne don na cinye ranar ko?
Eh.
Tunda na samu dama, na samu ranar goban ta wace, ai kaga gobe ban isa da ita ba ko? Amma yau dai tunda na samu yau, ai na cinye ranar yau. Kuma Allah na tuba Kabiru, ita duniyar nan ai akwai ranar da ma da ba taka ba ko? Dole za ta zo.
Amma ba ka tsammanin idan kun bar dutse a hanya lokaci zai koya muku motsi?
In mun ga dutse a hanya ba mu gan shi ba ne. In muka gan shi za mu ɗauke shi. Ai ɗauke dutse a hanya ibada ne. Mu ko yayan ibada ne. Ibada muke yi.
To amma agogo a hannun biri, birga ko duba lokaci, wanne yake aiki da shi?
Sai ka hau ka A shi biri so ake kwaikwayi dan adam ko?
Eh.
In aka samar hula, aka samar riga, aka samar wando, ai da gani ka san samar aka yi, ba shi ya sa ba. Me laifi in wanda ya ga dama ya sa
An ce ne gwamna a Kano ba shi da kowa, an turo sako.
To shi ko Allah ya ce yana nan da gwamna.
An ce yau ma da za a tare shi sai da aka yi shela, aka kaɗa ƙararrawa kwana da kwanaki, aka ce ciyamomi dan Allah su daure su fito da mutane.
An tare shi?
Eh, an tare shi aka ce.
To barka arziki, kaji an tare shi. To ai kaga ai dama an kace ai maka abu aka yi maka, to tabbata gari naka ne kenan. Ai kaga mazance Kabiru. Ya ce a tare shi kuma kace an tare shi ko Allah ya saka mutanen Kano da alkhairi.
Ina matsayin soyayya da aka saya da kuɗi, Alhaji Garba?
Abba ya yi kira. Kaga tun ba a je ko ina ba Abba ya kira an ansa. Abba na kowa, Abba gida gida dan gwamna.
Amma ina matsayin soyayya da aka saya da kuɗi?
Abba gwamna dan gwamna. Abba gwamna dan gwamnoni. To abin da aka saya da kuɗi baya daraja, gidan ka saya ba saya kai ba?
Eh.
Kabiru.
Na'am.
Ai kaga ko aure yanzu biyan sadaki ake yi, ba gaibu ba ne, ba gangan ba ne ko? Kai na ruwanka da tsammani, tsammani zancen banza, tsammani zancen wafi, tsammani ai na mayin waci ne. Duk sanda za ka yi rayuwa kai dan Allah, ka huta da komai, ka rabu da komai. Amma ko da koho aka kiran ka je ka in kiran Allah ne, ba ruwanka da shirme. Mu mun yarda da Allah, mun yarda da Muhammadu Rasulullahi. Allah ka ba mu sa'a.
Wani kuma ya sake turo sako ya ce mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya.
Barau na kowa.
Hakika masoyin gwamna Abba ne, ya kamata gwamna ya riƙe shi da gaskiya, ya bar 'yan gargar da 'yan gangan.
Ai Abba a hankali irin na Abba ta tunaninsa ya san matsayin Sanata Barau, ya san matsayin Murtala, ya san matsayin Ganduje, ya san matsayin duk yan majalisun mu, su Kawu Sumaila, su Kabiru Alhassan, duk manya-manyan yan siyasar nan. Abba in yana da lissafi ya san matsayinsa. A yau su ne danginsa, a yau su ne yan uwansa, a yau su ne makotansa, a yau su ne abokan siyasarsa, a yau su ne abokan kukansa, a yau su ne abokan dariyarsa, su ne ku abokan sauraro. In yana da hankali su ne aminan gaske.
Ai ko an ce na kiya sai da siga, amma shi ya ɗebi gishiri ya zuba.
In ya sa aya ma ci za a yi.
Na kiya fa aka ce sai da siga, Alhaji Garba.
Eh, nakiyar ma ta ƙara abinta.
Amma dai bai zai sa ɗebi gishiri ya zuba.
To ai kaga, ai da gardi da zaki magani ɗaya suke yi. Duk ba ɗanɗano ake nema ba, Kabiru.
Na baba, na baba.
Shi harshe ba bibi ake gaya mar ba, ka ji zaki ka ji gardi, ba shi kenan ba. Ai duk wannan harshe ya karɓa karɓa zai yi. To muna fatan alkhairi ga kowa a Najeriya. Muna kuma kira ga al'ummar Najeriya, addu'a ce makamin mu, mu ci gaba da addu'a. Allah ka ba mu sa'a ga Kabiru.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú.